Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa da a cikin wannan shiri namu na mu ambaci Allah. Idan ba mu manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna nan dai muna tattaunawa ne dangane da falalar zikiri, inda muka ji cewa an ambaci falalar zikiri a cikin Alƙur'ani ta fuskoki guda 10. Mun ji fuska ta farko wanda aka yi umarni da yin zikirin. Fuska ta biyu, hani dangane da kishiyar zikiri. Fuska ta uku, rataya samun rabo a duniya da lahira da zikiri. Sannan fuska ta huɗu, irin yabo da Allah ya yi ga masu zikiri da kuma irin sakamakon da ya tattala musu a cikin aljanna. Za mu shiga fuska ta biyar daga cikin fuskokin da Alƙur'ani ya yi magana a kan falalar zikiri. Wannan fuskar ita ce ba da labari da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da cewa duk wanda ya yi watsi da zikiri yana cikin asara. Allah ya ba da labarin cewa duk wanda ya shagalta da wani abu ba zikirin Allah ba, to wannan ya faɗa cikin asara. A cikin Suratul Munafiqun, Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kamar yadda ya gabata a farkon wannan gaba. Duk lokacin da ka ji an yi kira ga masu imani, saurara ka ji menene Allah zai ce ka yi, ko kuma menene Allah zai ce kada ka aikata. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Kenan idan akwai masu imani sun amsa wannan kiran na Allah maɗaukakin sarki, sun kakkaɓe kunnuwansu suna sauraro su ji menene saƙon da Allah yake so ya isar musu. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ku bari dukiyarku da kuma ‘ya'yanku su shagaltar da ku dangane da zikirin Allah. A nan Allah maɗaukacin sarki ya ambaci abubuwa guda biyu wanda su ne aksarin abubuwan da suke shagaltar da bawa daga zikirin Allah. Abu na farko shine dukiya. Wani yana nan a harkokin kasuwancin shi, ya shagala da harkokin kasuwancin shi tun safe har dare, ya manta da zikirin Allah subhanahu wata'ala. Wani yana ofis, ya shagaltu da aikin ofis, ya manta da zikirin Allah. Wani yana can ƙwadago, yana aikin ƙwadago, ya shagaltu da aikin shi, ya manta da zikirin Allah. Kowa da irin abin da ya shagaltu da shi na aiki, na neman dukiya da neman abinci. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku bari dukiyarku ta shagaltar da ku dangane da ambatan Allah subhanahu wata'ala. Wala auladukum, haka kada ku bari ‘ya'yanku, domin wani ya shagalta da ‘ya'yan shi, ‘ya'yan nema watakila su za su shagaltar da shi ya tashi wurin nemo musu abinci da nemo abubuwan rayuwa, ya shagalta ya manta da ambatan Allah subhanahu wata'ala. To Allah ya ce kada ku bari dukiyarku ko ‘ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah subhanahu wata'ala. A nan hani ne Allah ya yi. An hana masu imani su shagaltu da dukiya, an hana masu imani su shagaltu da ‘ya'ya su manta da zikirin Allah. Amma ba a hana ka ka nemi dukiya ba, kana haɗawa da ambatan Allah. Ba a hana ka ka sami ‘ya'ya ba, kuma kana haɗawa da ambatan Allah. Abinda Allah ya hana, kada waɗannan abubuwan su shagaltar da kai, domin in suka shagaltar da kai sun zama maƙiyanka. Ranar alƙiyama za su zama abokan gaba a gare ka. Shi yasa Allah ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna, da dukiyarku da ‘ya'yanku fitina ne a gare ku. Da haka saboda me? Saboda za su iya shagaltar da kai daga ambatan Allah.
Duk abin da ya shagaltar da kai daga ambatan Allah, ko wannan ya zama fitina a gare ka. Haka a nan Allah yake jawo hankalin masu imani, yake faɗakar da su da cewa kada su bari dukiyarsu ko ‘'ya'yansu su shagaltar da su, su mantar da su zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan an yi hani, sai Allah ya koma faɗan sakamakon wanda ya aikata wannan aikin, wanda bai ji wannan hanin ba, ya aikata wannan aikin, menene sakamakon shi? Sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, ma'ana ya shagaltu da dukiyar shi ko 'ya'yan shi ya bar zikirin Allah, Allah ya ce fa ula'ika humul khasirun, to waɗannan su ne waɗanda suka yi asara. Wannan ita ce asara, ya zama dukiyarka ta shagaltar da kai daga Allah, ‘ya'yanka sun shagaltar da kai daga Allah, to wannan ita ce asara. Allah ya ce wa man yaf'al zalika fa ula'ika humul khasirun. Da haka wannan ayar abin da zai nuna mana falalar zikiri a cikinta, cewa duk wanda ya shagaltu da wani abu dangane da zikirin Allah, to wannan sunan shi asararre. Wanda ya asara kuma, to wannan ya taɓe, ya taɓe kenan. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki ya rantse da zamani, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya rantse da cewa lallai ɗan adam yana cikin asara. Mutum ya yi asara. Waye zai fita daga cikin wannan asarar? Su ne waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi wasiya da gaskiya, suka yi wasiya da haƙuri. Menene sifar masu imanin? Shi yasa a nan aka kira su da ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Kada ku bari ‘ya'yanku da dukiyarku su shagaltar da ku daga zikirin Allah. Wanda ya haka ya shiga cikin asara. Da haka wanda yake so ya fita daga asara sai ya shiga cikin masu zikirin Allah. Kina idan ka ga mutum baya zikirin Allah, ya shagaltu da wani abu, to ka lissafa shi cikin asararru a wurin Allah subhanahu wata'ala. Haka wannan ayar tana nuna mana falalar zikirin Allah da kuma mahimmancin zikirin Allah ga bawa, da cewa yana cikin abubuwan da suke kare bawa. Kariya ce da suke sa bawa kariya yanda ba zai iya faɗawa cikin asara ba. Wannan ita ce fuska ta biyar. Fuska ta shida daga cikin fuskoki na falalar zikiri a cikin Alƙur'ani shine zikirin nan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya sakamakon wanda yake ambatan Allah shine shi ma Allah zai rinka ambatan shi. Aljaza'u min jinsil amal. Za a baka sakamako da jinsin abin da kake aikatawa. Ka ambaci Allah, shi kuma Allah shi ma ya ambace ka. Kana nan a ƙasa, kana kiran Allah, kana ambatan Allah, kana zikirin Allah, kai kuma ana can ana ambatan sunanka a saman al'arshin Allah. Wannan wata irin falala ce bawa zai samu da wannan. Kana nan a ƙasa, a cikin ɗakinka, wataƙila a cikin ƙunci, a cikin rashin wadata ta dukiya, amma sunanka ya tsallake unguwarku, ya tsallake garinku, ya tsallake ƙasarku, ya tsallake duniyar da kake rayuwa a ciki, ya kai saman al'arshin Allah. Ana ambatanka a cikin mala'ikun Allah subhanahu wata'ala. Kana ambatan Allah, Allah shi ma yana ambatanka. Wannan falala ce mai girman gaske. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah yana cewa ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Ku ambaci Allah, Allah shi ma ya ambace ku. Kenan yanda ka ambaci Allah, haka Allah zai saka ma da irin aikin da ka aikata. Da haka Allah ya ce fadhkuruni azkurkum. Wannan falala ce mai girman gaske. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi wahdaha lakafa biha fadlan wa sharafan.
Yake cewa inda zikiri bai da wata falala kwata-kwata a duniya in ba wannan kaɗai ba, to da ya ishi zikiri falala da ɗaukaka. A ce kawai falalar da zaka samu shine in ka ambaci Allah zai ambace ka, ba wata falala, ka cire duk wa'yancan da suka gabata a baya. To da iya wannan kaɗai ya isa ya zama mutum bai gajiya da zikirin Allah. Ya isa ya zama mutum koyaushe yana tare da zikirin Allah, harshen shi baya bushewa, zuciyar shi bata gafala. Saboda me? Saboda yana so a rinka ambatan shi a fadar Allah subhanahu wata'ala. Ba fadar ciyaman ba, ba fadar gwamna ba, ba fadar shugaban ƙasa ba, a fadar Allah subhanahu wata'ala za a rinka ambatanka. Menene hanyar da za ka bi ka samu shiga cikin wannan ambatan a fadar Allah? Ba wata hanya, shine hanyar zikirin Allah subhanahu wata'ala. Lalle wannan ya isa, koda shi kaɗai ne, a ce zikirin Allah bai da wata falala sai wannan, to lalle wannan ya ishi zikirin Allah ya zama abu mai falala, abu mai mahimmanci a wurin duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama. A ce yau Allah yana ambatanka. Shi yasa Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo ya faɗa mai cewa Allah maɗaukakin sarki ya umarce ni da in karanta maka suratul bayyina. Ubayy bin Ka'ab abin da yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine, Allahu sammani, yanzu Allah ya ambace ni, Allah ya kira ni. Shine inda hankalin shi ya tafi, ba wai falalar da yake gani shine an ce manzon Allah ya zo ya karanta mai ba, a'a, abin da yake hararowa ya wuce nan, yanzu Allah ya kira ni a al'arshin shi. Manzon Allah ya ce na'am, eh, Allah ya ambace ka Ubayyu bin Ka'ab. Sai ga Ubayyu bin Ka'ab yana kuka, idan shi na zubar da hawaye saboda farin ciki da murna, yau ga sunan shi a al'arshin Allah ana kira. To kai ma za a yi ka samu wannan falalar, ka samu shiga cikin irin wannan falalar, shine ka yi me? Ka yawaita zikirin Allah maɗaukakin sarki. Fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni, ni ma zan ambace ku. Da haka ba wani aiki ba ne za ka yi mai matuƙar wahala wanda zai hana ka samu shiga, sunanka ya samu shiga cikin list ɗin waɗanda Allah zai ambata. Aikin shine zikirin Allah subhanahu wata'ala. Da haka wannan kaɗai ya ishi zikirin Allah falala mai yawan gaske. Sannan daga cikin fuskokin da suka zo a cikin Alƙur'ani waɗanda suke nuna falalar zikiri shine Allah maɗaukakin sarki ya ba da labari cewa zikiri ya fi komai girma. Zikiri shine abin da ya fi komai girma, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake cewa utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Allah ya maɗaukakin sarki yana cewa ka karanta abin da aka yi maka wahayi da shi na littafin Ubangijinka. Ka karanta abin da aka yi maka wahayi da shi na littafin Ubangijinka. Wa aqimis sala, kuma ka tsai da sallah. Ka tsayar da sallah. Domin me? Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana aikata alfasha. Wal munkar tana hana aikata miyagun abubuwa. Shine aikin da sallah take yi. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wala dhikrullahi akbar. Amma zikirin Allah shine yafi komai girma, shine mafi girma. Ambatan Allah shine mafi girma. Me ake nufi da wala dhikrullahi akbar? Malaman tafsiri sun yi maganganu dangane da ma'anar wannan ayar. Magana ta farko, waɗansu malamai suka ce abinda ake nufi wala dhikrullahi akbar, cewa zikirin Allah akbaru min kulli shay, fa huwa afdalu ta'at wa huwa sirruha wa ruhuha. Zikirin Allah shine yafi kowanne aikin da'a girma, Ana ba wani aikin ɗa'a da ya fi zikirin Allah girma, kuma shine mafificin ayyukan ɗa'a, sannan kuma shine sirrin ayyukan ɗa'a, kuma shine ruhin ɗa'a. Duk wani aiki na ibada, zikirin Allah shine ruhin shi. Duk aikin ibadan da babu zikirin Allah a ciki, to wannan aikin gangar jiki ne kawai, babu ruhi a jikinta. Shine ma'anar wala zikirullahi akbar. Ma'ana zikirin Allah ya fi komai girma, saboda duk wata ibada da aka kawo komi girmanta, za ka samu an cakuɗa ta da zikirin Allah a cikinta gaba ɗayanta. Sallah haka take cakuɗe da zikirin Allah, haka aikin hajja cakuɗe yake da zikirin Allah. Da haka wannan zikirin shine ruhin ibadoji gaba ɗaya. Da haka suka ce wannan shine ake nufi wala zikirullahi akbar. Zikirin Allah ya fi kowace ibada, shine sama da komai. Magana ta biyu suka ce abinda ake nufi wala zikirullahi akbar shine idan bawa ya ambaci Allah, menene sakamakon da zai samu? Allah zai ambaci bawa, kamar yadda ya gabata a ayar da ta wuce, fadhkuruni azkurukum. Mana idan kun ambaci Allah, Allah zai ambace ku. To ambatan Allah gare ku, ambatan da Allah zai muku ya fi ku ambatan da za ku yi ma Allah. Shine ma'anar wala zikirullahi akbar. Ma'ana zikirullahi lakum akbaru min zikrikum lillah. Zikirin da ambatanku da Allah zai yi ya fi ambatan ku da za ku yi ma Allah. Suka ce wannan shine ma'anar wala zikirullahi akbar. Waɗansu kuma malamai suka ce abinda ake nufi, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hana alfasha, tana hana munkar. To wala zikirullahi akbar, ai shi zikirin Allah ya fi girma wurin hana alfasha da munkar. Mana ya fi sallah hana alfasha, ya fi sallah hana munkar. Shine ma'anar wala zikirullahi akbar. Ma'ana sallah tana hana alfasha, tana hana munkari, to amma zikirin Allah ya fi hana alfasha, ya kuma fa hana munkari. Ƙauli na huɗu suka ce abinda ake nufi da wala zikirullahi akbar, cewa sallah ta ƙunshi ayyuka guda biyu. Wannan shine ƙaulin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Yace sallah ta ƙunshi ayyuka guda biyu, fa'idoji guda biyu da mutum zai samu a cikin sallah. Fa'ida ta farko, za ta hana shi alfasha da munkar. Sannan kuma fa'ida ta biyu, akwai zikirin Allah a cikin sallar. Zai samu fa'idar yin zikiri, domin idan ya yi ruku'u akwai zikirin da zai yi, idan ya sujjada akwai zikirin da zai yi, akwai zikirin zaman tahiya, akwai zikirin da ake yi na tsayuwa kafin a yi karatu. Haka zikirorin da suke cikin sallah suna da yawa. To zai samu fa'idar sallah za ta hana shi alfasha da munkari, sannan kuma zai samu fa'idar yin zikirin Allah a cikin sallah. Sai Allah ya ce wala zikirullahi akbar. Zikirin Allah, fa'idar zikirin Allah ta fi fa'idar hana alfasha da munkar. Shine ma'ana wala zikirullahi akbar. Ana fa'idar da bawa zai samu a wurin zikirin Allah ta hanyar, a wurin sallah ta hanyar zikiri, ta fi fa'idar da zai samu ta hanyar hana shi hana alfasha da munkari da sallar za ta yi mai. Waɗannan su ne ƙauli na malamai dangane da ma'anar wannan ayar. Amma kowanne daga cikin waɗannan akwal ɗin muka ɗauka, za mu ga yana fito mana da falalar zikiri. In ma dai ya nuna mana zikiri shine ya fi kowace ibada falala, ko kuma ya nuna mana cewa idan kuka yi zikiri za ku samu wani babban sakamako, shine Allah zai ambace ku. Ambatan da Allah zai muku ya fi ambatan da za ku yi ma Allah. Ko kuma ya nuna mana cewa zikirin Allah ya fi ƙarfin ya bar mutum cikin alfasha da munkari, zai hana bawa aikata alfasha, zai hana bawa aikata miyagun ayyuka. Ko kuma ma'ana ta ƙarshe, ita ma har ila yau dai tana ƙara fito mana da falalar zikiri ɗin, cewa fa'idar da mutum zai samu a sallah ta hana shi alfasha da munkari, Fa'idar yin zikiri a cikin sallah ta fi waccan fa'idar girma. Ala ayyi hal, duka waɗannan aqwal ɗin, mahallu shahid a ciki suna nuna mana cewa zikiri aiki ne mai girma, aiki ne mai falala, aiki ne mai daraja gaske, wanda ya fi ayyukan ɗa'a masu yawan gaske. Ba wani aikin ɗa'a wanda babu zikiri a cikin shi. Kowane aiki na ɗa'a wanda ake samun kusancin Allah da shi, to wannan aikin zaka samu dunkule yake, mamaye yake da zikiri gaba ɗayan shi, gaba da baya. Kamar yadda zai zo mana a fuska ta gaba, za mu ga cewa zikiri yana cakuɗe da ayyuka na alkhairi gaba ɗaya, ba wani aiki wanda bai cakuɗe da zikiri. Wannan a taƙaice ita ce fuska ta bakwai daga cikin fuskoki wanda Alƙur'ani ya zo mana da su yake mana bayanin falalar zikiri. Sauran fuskoki guda uku daga cikin 10 da suka rage, ina gani dole za mu tsaya a nan saboda lokacin da aka ɗiban mafilin ya kawo ƙarshe. Idan Allah mai komai mai kowa ya kai mu a darasi na gaba, za mu ɗora akan fuska ta bakwai daga cikin fuskokin da Alƙur'ani ya zo da su yana yi mana bayani akan falalar wannan ibada mai girma, ita ce ibadar zikiri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu cikin bayin shi masu yawaita zikirin shi, ya gafarta mana zunubanmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.
سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله.